Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana yadda suka warware ƙulli tsakaninsu da Amerika. To kun ji gaskiya dai daga bakin Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken rahoton, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance, domin Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana a kan lamarin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana yadda suka warware ƙulli tsakaninsu da ƙasar Amerika da kuma wasu ƙasashe. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro ka san cewa shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya raba gari da ƙasar Amerika da kuma wasu sauran ƙasashe waɗanda ba su da buri sai dai su ga cewa koyaushe Nijar ta yi ƙasa ba tare da ta yi sama ba. Haka zalika wasu ƙasashen da suke cin zalunta irin su Faransa, shi ma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙarshen su da Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka idan ba za ka manta ba, sakamakon kuɗin da suke amfani da shi na Faransa, shi ma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ya ce za su buga sababbin kuɗi, inda a yanzu haka kaɗan ne ya rage a cikin wa'adin kwanakin kuɗin da za a fara amfani da su. Haka zalika kuma sai a yanzu haka wata rigima ta ƙara kunno kai tsakaninsu da Amerika. Kamar yadda a yanzu haka shi shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa taware za su yi tsakaninsu da ƙasar, amma ƙasar a yanzu haka ita ba ta so ta rabu da Nijar sakamakon wani buri da take nema ta cika. Ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara daga bakin Abdurrahman Tchiani ɗin domin ka ji abubuwan da ya bayyana a dangane da warwarewar da suka yi da ƙasar Amerika. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe.
Wannan shi an matakan da muke nan muna doka. Takardu na ga biyar takardu. Duk abin da an ka dabaibaye shekara 100 da wani abu, muna nan muna walwale shi kaɗan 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 kaɗan. Ɗan adam ne adda gaugawa, amma abin da an ka kulle in ba ka walwale shi ba ne, tahiyar ka ba ta yi. Mu mai da Nijar gaba, kamar wadda mun ka ce Nijar tana iya zama gaba. Mu walwale wani ɗan mu duk da an kai na cikin takarda, Nijar ta zan sahun gaba. Wanda duk ya ci arzikin ƙasa yana amayo shi, tunda arzikin ƙasa ne, ba arziki na ne ba, ba nashi ba ne, ba na wani ba ne, na ƙasa ne. Zancen ƙasa kuma zancen ƙasa ne.
Wannan bidiyo naku na 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, sai ku buɗe kunnuwanku ku saurara da kyau. Wanda duk bai kishin ƙasar Nijar ko ɗan Nijar na ya wuce kai ya saurara. Kun ji mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya kama maka, Allah ya kama maka, Allah ya ƙarfafar da kai, Allah ya kare ka da sharrin masu sharri, Allah ya kare ka da makircin makirrai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, Allah ka tsare mana shugaban ƙasarmu da ƙasarmu ta Nijar, Abdurrahman Tchiani. Abin da nake so in tunatar da 'yan uwana musulmi, ko da wani lokaci turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da 'yan diplomasiya munafukai Suke nuna muku cewa ita ƙasar Nijar wace ƙasa ce ba wata ƙasa ce ba. To ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ta amshi sunanta a ƙasashen duniya, wadda Allah ya kafa abubuwa masu yawa na alfahari a cikin ƙasar Nijar. Ta ɓangaren suna ne sunanta bai yi sama ba saboda an samu munafukai 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka sun taushe ƙasar Nijar, su ne suke morata wannan ƙasa ta Nijar. Ina so in buga maka misali. Mali ta yi juyin mulki, Burkina ta yi juyin mulki, Gine ta yi juyin mulki. Akwai wata ƙasa daga cikin waɗanda ƙasaisayi da aka ce a sa musu irin takunkumin da aka sanya wa Nijar? Akwai wata ƙasa daga cikinsu waɗanda aka ce a ƙulla a shirya ko su mai da mulki ko a zo a yaƙe su? Ɗaya kenan. Na biyu, Mali ta ƙulla da Rasha. Burkina ta ƙulla da Rasha. Akwai wata ƙasa wadda turawan mulkin mallaka suka zo suka yi mata barazana akan cewa dole sai ta janye hulɗarta daga Rasha daga cikin waɗanda ƙasasai. Biyu kenan. Na uku, duka waɗanda ƙasasai ayi juyin mulki. Akwai wata ƙasa da kake buɗe rediyonka kaga munafukan tsohin nan masu suɗaɗɗin kanu waɗanda suka sai da imani suka amso kafirci, waɗanda tare da su ne ake cutar talakawa musamman ma African 'yan hoshin baƙi, munafukai da yawa daga cikinsu. Bakunan su bisa ga ƙasar Nijar na yake, saboda dama 'yan kwangila na kwangila ta suka ɗauko ta turawan mulkin mallaka. Na huɗu, ga yaƙi na ana yi Ukraine, ga yaƙi na ana yi Gaza, ana kashe bayan Allah, ana kashe musulmi. Daga cikin ƙasaisayin ga wace ƙasa ce yanzu da ka buɗe rediyo za ka je ayyo mata wab Larabci, Turanci, Angile, Shinuwanci, kowane yare na duniya babu abin da ake cewa in ba Nijar ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abubuwan da yake faruwa a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, duba da irin yadda a yanzu haka aka sako ƙasar a gaba. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa suna ta ƙorafi akan abubuwan da yake wakana a tsakanin Nijar ɗin da kuma sauran ƙasashen. Haka zalika a yanzu haka ƙasar Amerika da take nema ta raba gari da Nijar, ko kuma mu ce Nijar da take nema ta raba gari da ƙasar Amerika, har yanzu maganar tana ta yawo a kafofin sada zumunta, inda yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna da burin cewa su raba gari da Amerika, domin kuwa ba ƙasa ce wacce take kishinsu ba. Idan ba za ka manta ba, a yanzu haka mai sauraro, shugaban ƙasar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani baya neman shawara akan wasu abubuwan, kawai sai dai a ga cewa ya aikata, kuma mafi akasarin abin da zai kawo a ƙasar Nijar ɗin domin ya ci gaba da cewa Nijar ɗin ta samu ci gaba ne, domin kuwa duk abin da ya kawo domin Nijar ta ci gaba ne. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka fito suna ta maganganu a dangane da lamarin. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abubuwan da suke wakana a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a dangane da lamarin, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a kan ƙasar Nijar ɗin. Wai shin kai ma kana goyon bayan cewa Nijar ta yi warewa tsakaninta da ƙasar Amerika ko kuma su zauna a haɗe? Sai mun ji daga gare ka. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.